To, madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin. Kamar yadda aka sani, Asma'un Kanawan Dabo, Baby Nice, taku gida gida, sako lungu, kuma daga garin Adamawa, daga Gombe, daga Yobe, daga Taraba. Mama gida gida, wannan haka yake. Kuma ga na anan Allah ya kani inda muka yi kicibis, muka yi gamo da wata bazawara. Kamar yadda kuka sani dai, shirin Kaddara ko Ganganci yana tattaunawa ne akan yanayin abubuwan da suke faruwa na mace-macen aure, inda muke jin yadda abubuwan da suka faru, yadda aka haɗu, da yadda zaman ya kasance, da yadda kuma har kaddara ce ko ganganci, kamar yadda ku ne kuke alƙalanci a cikin wannan shirin. To, a madadin kowa da kowa da dukkanin masu sauraro, mu ne muke barka da shigowa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar yadda al'adar shirin yake, mukan ji ya aka yi aka haɗu, ya aka fara, komai ya faru, kaddara ne ko ganganci. To, a farko dai, ya aka kuka haɗu da shi masoyin naki?
Lokacin da na haɗu da shi, mamana ta aike ni, na je ina dawowa, na haɗu da ƙawata. Ita kuma za ta je ta karɓan wani kuɗinta a wurin aikin su ɗin kenan.
To.
Ni kuma mamana ta aike ni, na je shago ina dawowa. Sai ta ce in raka ta wurin ta je ta karɓi kuɗinta. Na ce ni ba zan je ni ba. Me yasa ƙawata ba za ki raka ni ba? Na ce mata kai ni fa ba zan je ba, an aike ni kuma ina so in kai saƙon da wuri gida. Sai ta ce min dan Allah ki raka ni, har na ki zuwa sai ta ɗauke min abin da na je na siyo ɗin, ta ce dan Allah ki zo mu je, ga wurin kina ganuwa, yanzu za mu koma kuma gashi unguwar mu ɗaya. Na ce mata to mu je mu. Mun je wurin, sai na ijiye abin hannun na akan fridge. Da na ijiye abin hannuna da zan yi, sai na ga an ɗauke min abin bayan ta karɓi kuɗin ta za mu tafi, na duba abin ban gani ba.
Ki ga shi gan shi ba.
Eh, da ban gan shi ba na fara duba dube. Can ita ce min kin gani a hannun wa'incan mutanen. Sai na ce a hannunsu kuma?
To.
Ita ce min eh. Zuwan da zan yi raina a ɓace na ce ku ban abuna in tafi. Suke ce min ki tsaya. Na ce a'a, ni ku ban abuna in tafi, tsayawan me zan muku? Sai suka fara mun wani tambaya dai, suna mun tambaya haka.
Mm.
Ni kuma a tsari na ni bana kula kowa ne gaskiya. Kuma waye ne in yi mun magana ni ba kula shi nake ba in ba gidanmu ka je ka ba.
To.
In ka je har gidanmu dai kan zan iya tsayawa in maka magana ko da bana son ka, amma kuma a wajen dai bana kula mutum.
Mm. Mm.
Da suka mun haka ni sai na tafi. Tafiyan da zan yi suka biyo ni da kayan, suka ce ga abinki, ga abinki, na karɓa muka tafi da ni da ita, muna tafiya muna hirar ce mata to kin ga ni shine dalilin da yasa bana son zuwa irin wajen taron maza nan, sai su yi ta sa maka ido.
Mm.
Sai take ta min dariya, ita ce to ba shikenan sun baki abinki ba.
Mm.
Muka tafi muka rabu da su.
An wuce gurin.
Eh, da daddare ina zaune kawai sai babana ya dawo ta wurin aiki.
Mm.
Da ya dawo ta wurin aiki ya ce in je in siyo mar omo. Na fita zan tashi in je in siyo, sai yayata, Allah ji ƙan rai, ta rasu ma.
Mm.
Sai ta kira ni take ce min wance ki zo ki.
Allah sarki.
Da na zo ne ta ce ba ni kuɗin omon zan je in sayo. Ke ki je ki can ana kiran ki. Na ce su waye kuma ana kira na? Ita ce min wasu ne a can wurin suna kiran ki.
Mm.
Ina zuwa sai na ga mutanen da suka ɗauke min abuna da rana ne.
Eh, su ne suka zo.
Har na juya zan tafi sai na ga ta biyo ni ta ce na san.
Dama sun san to gidan?
Eh to itan sun santa kuma eh yayar tawa sun santa kuma sun san wani, eh sun san yayar tawa, sun san wancan ɗin ma.
Ita waccan ba eh. Mm. Au ya yake? Na gane. Eh.
Ni ne dai ban taɓa magana da su ba.
Na gane, ta dalilin su kenan wa'incan ɗin suka zo.
Eh, eh, a dalilin su ne suka zo su. Ina ga sun tambaya ne aka ce musu ai ni ƙanwarta ne. To sai suka taho gidanmu direct. Da suka taho take cewa daman na san ba za ta tsaya ba, shi yasa na biyo ta. In zo in faɗa mata ku su waye ne.
Mm.
Ta tsaya tana magana, ce mata kar ki damu ki je ki kawai. Ta je ta wasu gaske muka tsaya da su muka yi hira a wurin.
Mm.
Tana dawowa daga siyo omon sai ta ce min ga abinki ki tafi gida kar baba ya gane kin tsaya a nan wani wuri. Sai na ce mata to, na karɓi omon na cikin gida. Ita kuma ban san dai me suka tsaya suka yi da ita ba.
Mm.
Muka rabu, ita ma ta dawo cikin gida.
Mm.
Dawowa cikin gidan nan da za ta yi, sai ta same ni har ya bani abin da zan wanke masa saboda daman abu zan wanke mai da shi ya wannan ya aike ni in je in siyo omo. Washe gari suka sake dawowa. Ranar da za su dawo na uku kuma, ranan ina da waya a hannuna. Dan ƙaramin Nokia ne, irin Nokia na da ɗin nan.
Mm.
Shine a hannuna. Sai ya kawo mun sabon waya. Ni har mun gama hirar mu da shi ma zai tafi sai na ga ya bani sabon waya da kayayyaki dai haka da yawa a leda.
Mm. Na soyayya.
Sai ya kawo mun sai na ƙi karɓa.
Toshin farko.
Sai na ƙi karɓa, ni tsorata ma ne.
Mm.
Gaskiya dan na tsorata saboda ni a'a ba wai ba a taɓa ba, ni kawai ina tsoron karɓan abu a hannun mutum ne.
Tunda ba a taɓa miki ba? Na gane, amma lokacin shi kamar shi ne saurayinki na farko ko kuma kin taɓa yin wasu samarin?
Eh, na taɓa yin wani dan har an ba da ni auren mu ya rage saura sati 2 muka samu matsala da shi. Sai na ce kawai bana son shi. Baba na ya Eh to Gaskiya ya mun rashin ɗa'a ne a lokacin.
Mm, wace matsala kuka samu? Ki ba mu labari ba, ya za a magana?
Abin da ya sa muka rabu da wannan bawan Allah, ya zo mu da abubuwan da bai kamata ba, ni kuma na ga ba zan iya ɗaukan wa'annan abubuwan.
Ko salon aiki ya zo da shi.
To ire-iren abubuwan nan ne da ya zo min da shi.
Kuma kin ga ba auren sa take ba ko ba. Lokacin ya kawo kuɗi ne yake tunanin?
Lokacin an ba da sadaki, an gama komai ma, saura sati 2 auren.
Amma ya zo da waccan buƙata?
Eh, sai ya zo min da shi haka, ni kuma sai na tsorata tunda ni yarinya ce a lokacin. Yarinya ce sosai ma. Tunda ba wai na tsaya na yi makaranta irin sosai ɗin nan ba ne. Muna gama primary school da ni da yayi tawa za a mana aure lokacin. Ita ma an ba da ita, ni ma an ba da ni a lokacin. Sai muka rabu da shi. Domin rabu da shi.
Kika faɗa a gida?
Eh, kawai direct ina zuwa na faɗa a cikin gida.
Ga abin da ya zo da shi.
Abin da ya zo kawai direct na faɗa.
Kuma kawai tunda saura sati kaza aure, amma aka hana auren kenan.
Da na faɗa a gida, babanmu yake cewa eh, bai kamata ba, ya kamata a yi magana da manyansa.
Na gane.
To direct sai ya kira magabatansa aka yi magana da su, sai suka ce bari dai za su yi magana da shi. To ina ko wani abu ya gaya musu wanda bai musu ba ko wani abu dai daban haka.
Eh, su ma suka ji ba daɗi.
Sai suka ce kawai a dawo mishi da kuɗinsa. In dai haka zai a dawo mar da kuɗinsa.
Su suka ce a dawo da shi ko kuka me da
Su ƴan uwansa ne suka ce a dawo da kuɗin kawai, tunda abin da zai fara tun yanzu, tun ba a yi nisa ba, kar ya je walakanta 'yar mutane. Direct abin da suka faɗa kenan. Sai babanmu ya maida musu kuɗinsu. To dan lokacin ma ba a yi amfani da kuɗinsu ba. An sassaya mana abubuwan da ya kamata. Lokacin da aka mana kayayyakin ɗakin mu ma, matar babanmu lokacin za a mana kayan ɗaki, bana mantawa. A lokacin ta ɗan shigo mana ko kishi ne irin na iyayenmu. Babanmu mu biyu ne, ni da yayata, mu ne manya a gidanmu, za a yi auren mu. Ya shekara saboda abinka da talaka. Ya shekara na yana ijiyan abin da ya kamata a ce eh zai yi auren mu da shi. Ya ijiye abin da dai zai mishi daidai gwargwado. Da aka tashi za a yi bikin mu, ya na ta ce ba za a mana gado mai kyau ba.
To.
Gado mai kyau da cewa ta wai yana talaka, ya za a yi ya sayi abubuwa masu tsada. Gaskiya bai kamata ba. Ta je ta sa babanmu ya sayi ƙananan gado, ya sayi number one. Ya sayi number one da wardrobe irin mai biyun nan haka.
To.
Mama na kuma ya ta yi shiru da ta ce komai bai, ta ce to a bata ta je ta siyo katifan, tunda akwai inda suke sayan katifa in za su yi bikin gidansu su mama na. Da aka bata kuɗin sayan katifa, ta je ta sayi manyan katifa double. Da ta saya, an kawo kayan ɗakin, sai ta ɗauki gadajen duk ta je ta caccanja. Ta caccanja gadon. To bayan ta caccanja gadon, muka zo muka samu wannan matsalan da shi, aka fasa auren.
Sai aka fasa aure.
Eh, sai
mu koma cikin wancan labari tunda mun ji wani.
To.
Shi wannan bayan ya baki kayayyaki, a nan kika tsaya irin ki kika ki karɓa?
Gaskiya dai bani, na ji tsoro na ki karɓa, saboda lokacin babana ma bai san ina fita hiran ba. Kawai na fita ne ba wai tare da babana ya sani ba. Na tsorata, na rasa yadda zan yi in je cikin gidanmu da kayan nan. Na yi zuciya ɗaya dai kawai na karɓi kayan na shiga da shi cikin gida. Babanmu na je na ije mishi, na ce baba kaji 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 yanda ya faru. Wa ya haɗa ki da shi? Na ce wance ce. Kira min ita. Da na kira ta, ta tambaye ta, ta ce ai gashi gashi gashi. Ce to wance ki kin fi wance wayo. Me dalilin da yasa wa'annan mutanen za su zo wurinta ba za ki faɗa min ba? Kin san kin fita wayo, kuma da gaske ne a zahiri ma, ba wai idan ta girme ni ita yayata ba ne ta bi ni wayo. Yace me yasa ba za ki faɗa min ba? Sai ta kawo mishi dai mai rai, ta ce me ta ce ban sani ba, ni dai na bar wurin. Da na bar wurin sai ce min yana son magana da su. To a lokacin ni da na buɗe kayan sai na ga irin shadda ne haka ya ɗinka mun kala biyu, da green da pink da mayafi a ciki. Da pink da green, sai ya samun da mayafai a ciki, kowanne da mayafinsa da takalmi da wannan wayan da 5,000 a cikin fankon wayan da kati duka a ijiye a cikin wayan nan da namban waya sa ijiye duka a wannan wurin. Ni kuma yana bani wannan, da na ga babanmu ya yi amanna, sai na je na ijiye kayan. Bayan sun yi magana da shi ne sai na buɗe kayayyakin da ya bani. Bayan na buɗe kayayyakin, da yake ni an riga an gama shirin auren mu komai da komai, kuma shi ma irin ya nemi aure da yawa, sai ake cewa ai ba ɗan garin ba ne, ba a san tushen shi ba, ba za a bashi aure ba. Ba a san tushen shi ba, ba za a bashi aure ba. Ya nemi aure da yawa an hana shi aure a garin.
Saboda ba a ga san
Eh, wai su ce ba su san tushen shi ba. Kuma shi irin garin su da nisa ne haka tsakanin garinmu da garin su din. To da suka ga mutane babanmu ana ta faɗa mai irin hakan, ya ce to shi fatan da musulmi ne kuma shi ya yadda da halayen, sai ya ce kai kawai ya turo iyayensa. Aka turo a cikin sati 2, aka turo aka gama maganan komai na aure. Aka gama maganan aure.
Ba ku je kun yi binciken ba ko?
Babanmu ya sa an ɗan mishi bincike. Ya sa an mishi bincike, amma kuma cewa yayi tun da musulmi ne kuma ya yadda da halayensa, sannan kuma sana'a su kusan iri ɗaya ne, dama suna mu'amala ta fannin kasuwanci, wurin sana'a su ba nisa tsakanin wurin babana da wurin su. Ya ce shi ya jima yana tare da mutumin nan amma bai taɓa ganin wani abin da bai kamata ba a tattare da shi. To Eh, sai ya yadda da auren nan.
Sai ya yadda da wannan.
Da ya yadda da auren nan, mun zo ana shirye-shiryen biki, ya ce mu je in gano ɗakin da za a kai ni. Muka tashi muka je da ƙanwata, ƙarama ce. Yarinyar ƙanwata, na kama hannunta da abokinsa muka je ganin ɗaki. To inda hankali na ya tashi da na je na ga ɗakin manya-manya. Kuma iya sani na abubuwan da matar babanmu ta sa aka saya mana a wannan bikin.
Na san dai ba zai ɗauke wannan ɗakin ba, aka bari a ɗaki ɗaya ma zai ɗauka.
Ko gashi ya kama ɗakuna mai.
Sai na ga manyan ɗaki ya kama.
Gidansa ne ko kama?
Lokacin bai gama gininsa ba. Gidan haya ya kama. Ya kama mun room and parlour da toilet da kitchen. Ya kama mun, naje na samu mamanmu na ce mata, kin ga ummanmu, ni fa na tsorata. Ta ce me ne? Ce ni fa gashi abin da naje na gano. Me kika gano? Na ce mata ni fa da ɗaki ɗaya ma aka bari a wannan ɗakunan da ya kama ɗin zai ɗauki kayan mu. Tunda matar babanmu ta sa an mana kujeru biyu, ta sa an mana wancan kayan, Allah ya taimake mu mamanmu ta canja gadon. Wardrobe ne aka bari a haka.
Guda biyu.
Eh, guda biyu. Sai ta ce min to yanzu ya za a yi? Na ce mata to ni ban san ya za a yi ba. A take da na je na gano, ta ce min gwara da kika je kika gano ma dama za mu je sayan labulaye. Ta je ta aka siyo. To ne yayar tawa mijin nata ɗaki ɗaya ne. Ta ce to ni na yayar taki da sauƙi, amma nakin ne gashi shi ba ɗan gari ba waye da irin da iyayen mu, gwara mijin wance ya san mu talakawa ne dama, eh ɗan gida ne, ko me aka yi ba matsala, amma na wannan ni ya fi damuna.
Dama, eh, amma
Baban mu ya ce mata to ya za a yi, ku yi abin da hannunku ya samu, ai miji ba kaya yake so ba, mace yake so. To mamanmu dai a wannan lokacin sai aka zo za a irin kuɗin su shiga kasuwa waye waye da irin dai abubuwan nan dai da mata suke karɓa. Da na mara magana akan zai bani, zuwan da zai yi ya bani, muna tsaye da shi sai ya ɗauko mun bunch na 100,000 ya ba.
Ta.
A wannan lokacin da ya ban kuɗi, ni kuma kwata kwata ban ma taɓa kallon bunch ɗin kuɗi ba gaskiya. Dan ni a lokacin da ya bani ma ban ma san nawa bane. Ni dai na ga dubu dubu a wannan ɗaure. Sai na ce mishi kuɗin me wannan? Sai ya ce mun a'a ba na komai bane, na ga bikin an taso da shi cikin gaggawa.
Ya dai abin alheri.
Eh, ya ce mun ga wannan kuɗin ki je ki bada a gida a saya miki abin da baki da shi, saboda na san an tada bikin gaggawa kuma sannan na san iyayenki ba su da ƙarfi. Na ce wallahi ni dai ba zan karɓa ba. He na tsorata a wannan lokacin. Gashi dai an kusa aure na da shi, amma na tsorata gaskiya. Yayyai da ni in karɓi wannan kuɗin sai na ki karɓa. Ya ce mun ki karɓa mun, kyauta na baki bai. Na ce wallahi ba na so. Ya ce mun to ki ciri kuɗin da kike so a ciki.
Kai amma ke kan waye ruwan gare ki tana ɓangare.
To ni kawai na tsorata ne a lokacin.
Tallafi.
A lokacin kuma gashi ina da buƙatan abubuwa da yawa.
Kuma nuna kuma ganin buƙata yayi wataƙila ta nuna damuwa yayi wannan.
Ni ma tunanin da nake
Amma sai a miki uzuri tun da lokacin wataƙila kin ci da ƙuruciya.
Gaskiya da ƙuruciya sosai.
Sai kika ebi wani abu daga ciki.
Sai na ɗauki 10,000 a wannan lokacin, na ɗauki 10,000 sai na bashi sauran kuɗin. Sai ya ce min wancan yanzu 10,000 ya ishe ki? Na ce ya ishe ni. 10,000 fa.
Amma tsira ne da mutunci da daraja ke.
A gaskiya ce 10,000 fa. Ya nace mishi gaskiya ni kan 10,000 ya ishe ni. Sai ce shikenan. Muka gama maganar da zamu yi a wannan lokacin sai ya tafi. Ina yin kwana zan yi gida ni ji an ɗauke ni da mari. Sai na juya na kama fuska na, juya wanda zan yi sai na ga yayata. Na ce wance me yasa zaki mare ni? Ta ce Ta zo wucewa, ni ban ma san ta zo wucewa ba.
Ta ji buge ne?
Ita ashe da ta zo wucewa ta ga ya miƙo min wannan kuɗin sai ta yi kwana ta tsaya. Ta ce ashe baki da hankali wance, yanzu muna buƙatan abu kaza kaza kaza, kin sani ba mu da shi, baran ma ke mai ƙaton falo kaza kaza tana ta mun, yanzu yake maida mishi kuɗin nan, auren sa ba za ki auren ki da shi saura kwana nawa, kwata kwata saura sati 2, me dalilin da yasa zaki haka? Na ce mata wallahi ba zan iya ba, kuma auren sati 3 dama aka sa. Na ce mata wancan na ji tsoro, yanzu ina karɓi kuɗin nan kai a gida in ce kuɗin me, in ce wa ya bani, in ce shi ya bani. Ta ce baki da hankali, na kula ko kaɗan baki da hankali. Na ce ni kan ba zan iya ba. Na tafi gida ina kuka, mamu ta ce me ya faru? Wancan muguwan ne, wancan muguwar ne ta taba ki ko? Saboda ta san tana duka na, tana da faɗa ne ita. Ya nace mata eh ai gashi gashi abin da ya faru. Ta ce to me yasa zaki mare ta? Ina ɗakin ta ne kuma ta ce hakan take so, ina ruwanki? Ta ce don ya bata in ta karɓa ba laifi bane, in bata karɓa ba ma ba laifi bane, saboda kin karɓan da ta yi ma zai ƙara kankaro mana mutunci a idansa.
Daraja.
Duk da talaucin mu bata nuna mashi haɗamanta ba. Ya nace ni kan umma wallahi tsoro na ji, kuɗi haka ne tunda nake ban taɓa kallon kuɗi haka ba. Ita ce mun karki da miki rabu da ita. Na tafi kasuwa na je na siyo shirgi dai haka da 10,000 nan da na karɓa a wurinsa. Ina dawowa gida.
Tunda 10,000 da ce za ta
Eh, za ta sai abu tun da shekara 10 baya. In ga zai dan sai abu dai mai dan yawa haka. Na je ina siyowa, shi ma still ya ta zo ta ce ba zai yiwu ba. Ashe baki da hankali, za ki je ki siyo kaza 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 nan. Ki zo ki ya kamata wannan kuɗin ki sai abu mai amfani. Za ki zo ki sai wannan abin. Sai na ce mata to shi nake buƙata. Saboda ni a tunanina a wannan lokacin ni abin da nake so a ra'ayina shi zan saya. Ita ce mu a'a ba zai yiwu ba. Ta je ta mai da kayan kasuwa da ke da ita muke zuwa shagon, ta san anan na siyo. Ta je ta mar bayani, ta ce gashi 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 gashi, sai ce a ba komai. Ta ce mar wai za a saya mana abubuwa ne, ni kuma ban da hankali wai ta dai mar maganan da ya kamata ta mar dabara. Kuma mutumin da yake mun saba sayan abu a wurinsa ya karɓa ya bata kuɗin, ko biyar bai rage ba ma ya bata 10,000 in ta taho da shi. Da ya bata kuɗin ta taho da shi, ta zo ta same ni ta ce min ashe baki da hankali, kin san me yasa na mai da kayan nan? Na ce mata ban sani ba. Ta ce mun so nake mu je mu ki sai three seater ki haɗa da wannan Kujerunki guda biyun da aka miki, tun da kujeru biyu aka miki, ni ma na sayi three seater, baki sani ba ne. Na haɗa saboda wance ba za ta bari a mana kaya mai kyau ba. Ga nan kuɗin babanmu yana da shi, ga kuɗin sadakin mu da aka bayar. Don lokacin da aka zo ba da sadaki na, sun taho da kuɗi irin da yawan nan ne, saboda su garin su can inda suke ana ba da sadaki sosai. Mu kuma garin mu ba a karɓan sadaki sosai. A lokacin ma an karɓa da yawa 30. Haka shine kuɗin sadaki. Su kuma da suka tashi sai suka zo suka kawo kuɗi da yawa kuɗin sadaki. Sai babanmu ya ce ba zai karɓa ba.
To.
Suka kaɗa suka rawa a nan lokacin ma suka ce su fa suna ba da kuɗin sadaki, gashi gashi gashi, sun bashi ma 150,000 ne, ya ce ba zai karɓa ba. Ya ce shi wala ba zai karɓa ba. Ya ce ya karɓi na 'yar uwata 30,000. A wannan lokacin da yata ta ban shawara nan, muka je muka sayi kujera mai uku da ni da ita, kowa ya je ya sassaya, muka haɗa, gashi dai ba iri ɗaya ba ne. Amma Combination muka yi.
Combination.
Ita a hakan wai ta fi ni wayo ne a haka. Muka je muka sayi three seater muka haɗa, duka dai ba iri ɗaya ba, amma kuma dai mun yi ƙoƙarin mun sayi hakan. Ita gashi ɗakin ta in aka kai ma ba zai ɗauka ba.
Amma dai ta
Amma sai da ta yi fitina hakan ta ce ita za ta sai hakan. In an sa mai biyunta da wannan wardrobe ɗin da gadon zai cika ɗakin. Amma ta haƙura sai ta ce a'a, ita fa tana son ƙari, don ita da ita ne ni ba za ta taɓa yadda daman ta ya kuɓuce ba. Muka sai haka, aka yi aure, aka gama biki, aka bar mu. To ranar da aka kai ni gidan, ranar da aka kai ni gidan bayan an watse sai ya kawo min TV babba sosai haka, babba ne da fridge ya kawo min. Da ya kawo min nake ce mishi wannan kuma daga ina? Sai ke cewa kyauta ne kawai na miki. Na siya miki ne shi ma kyauta. Na ce mishi na gode, na kira gidanmu na faɗa musu, na ce ai gashi gashi abin da ya mun, ya saya min kaza, ya siya min kaza. Mamu ta ce to Allah amfana. Aka gama wannan hidimar a wannan lokacin, na zo ni bayan wata ɗaya kawo wata amarya a gidan da nake, da yake gidan haya ne. Aka kawo wata amarya, to yi muka wajen unguwar mu ɗaya ne da ita. Duk da dai ta fi ni, amma kuma sai muka zama kanmu ya zama a haɗe. Ni sa'a ta ce. Sa'a ta ce, gidan musulmai ne da Kirista a cikin gidan. To a lokacin mu uku ne musulmai, uku Kirista. Ɗaya babbar mace ce, mu kuma mu ne yara ƙanana. To mu kuma yara ƙanana sai muka haɗa kanmu, komai muka tashi tare zamuyi, komai tare zamuyi. Sai Allah da ya ba mu ciki, ita dai ta riga ni samun ciki, amma kuma daga baya ni ma da na san ciki, muna rayuwa da shi gaskiya cikin farin ciki a wannan lokacin. Dan in na ce ban yi rayuwar farin ciki da shi ba ma na mishi sharri. Saboda komai da nake buƙata a rayuwata yana min shi a wannan lokacin. Komai da kika sani a rayuwata Anty Asma'u yana min shi. Saboda lokacin in ya ga abu haka, yanzu ko abu ne ya ga, yanzu haka muna zaune in aka kawo abu ko fim muke kallo kawai a ƙa'idance shi ma in fim muke kallo ya ga ina yawan kallon abu ko kuma na ce abu kazan nan yayi kyau.
Soyayya dai da abin da
To gaskiya, duk abin da na gani dai na ce ina so. To gaskiya a ya jima ban samu ba shine ne sati ko wata. Sai dai in ba a kawo shi a nan dai ana sayarwa ba sai ya nema ya saya min ya kai min shi. To har da na fahimci haka na daina faɗan irin ko na ga abu ina son shi sai ba zan faɗa ba. Saboda in na faɗa ire-iren faɗan nan ɗin idan na yi sai in ga ya mun. Ni kuma in na faɗa sai in ga ya mun. In zai fita kullum zai bani kuɗin kashewa, zai bani na mashin, ya ce idan yara sun zo su ko wani baƙi sun zo ki ba su kuɗin mashin ɗin nan su tafi. Ni kuma in ba su zo ba, da yake ban saba kashe kuɗi ba gaskiya, in ta kashe kuɗi haka ba gaira ba dalili. Sai in ijiye kuɗin. Sai ta taru kamar sati ɗaya sama da sati sai in ɗauki kuɗin na bashi. Ya ce min wance kuɗin nan fa, in ce mishi kuɗin da kake bani ne baƙin ba su zo ba, ni kuma ba abin da zan saya. Me yasa ba kiya saya? Na ce mishi to komai in na ce zan saya, in na saya ka ce mun me yasa na saya. Ni kuma in na saya ba zan iya ce mishi ban saya ba. Zan nuna mishi na saya abu da shi. To ni kuma ba wayan da zan ce bari in ije in yi amfani na da shi nan gaba zan yi amfani na da shi, sai in tara kuɗin na bashi. Zan tara 10,000, 10,000 haka zan ɗauka in bashi.
Ki bashi.
An ɗauka in bashi. In ya zo shi ya ce mun wai me yasa ba za ki amfani da kuɗin nan ba? Na ce to ba abin da zan yi da shi, komai in na nema yana mun shi a lokacin. Ko da wasu ne suka ban shawara a lokacin sai in ce kai ni fa mijina fa yana mun komai fa babu abin da nake nema a wurin sa rasa, ni fa ba na so. Su mun magana in ce wallahi ni ba na so, komai yana mun a rayuwata. Allah ya zo ya ban cikin na cikin nan yana girma, lokacin haifuwa da ya zo sai Allah ya jarabce ni da eclampsia.
Na yi eclampsia ɗin ai gara ba sanin ta maka yau ko ba malaman asibiti ba ne.
wannan To wannan irin ciwon da mata suke Eh shi yawan shi Allah ya jarabce ni da shi a wannan lokacin, har na zo ni bayan na haifu na zama irin kaman kaina da ya so ya juye hakan nan dai aka dan samu matsala dai na so na dan birkice haka.
jijjiga. Haka ne kika dan canja.
Na dan canja.
Kika shiga kwama kenan.
Na shiga kwama kan a wannan lokacin. To gaskiya yayi ƙoƙari a wannan lokacin nan. Yayi ƙoƙari sosai dan har babanmu yake cewa shi har kunyansa ma yake ji irin ƙoƙarin da yayi a wannan lokacin, lokacin rashin lafiya na. Har Allah ya taimake ni cikin ƙanƙanin lokaci na dawo Normally na dawo normal, sai dai matsalan in na je wurin hayaniya sai kaina ya kama ciwo. Amma babu wani matsala irin mushirme ko me nan babu shi.
Amma da kina mamanta abubuwa ne ko kuma kawai ga kinan dai ga kinan?
Eh, na mamanta abubuwa da yawa.
Na gane.
Saboda yanzu jama'a da yawa in na haɗu da su, yanzu a haka daga yin eclampsia na biyu, dan haifa na biyu ma na yi. Daga eclampsia na farko zuwa na biyu, in dai har ban haɗu da kai ba, in na ganka zan gari na san ka ne, amma kuma amma in ka faɗa min kai waye ne, to duka zai dawo kaina irin sanin ka da na yi da.
Sai ki kasa gane a ina Sai dawo. Na gane.
Normal, ba matsalan komai yanzu dai, kawai dai wanda dai na mamanta dai abu dai gaskiya.
Na gane, an ɗan samu damuwa.
An ɗan samu damuwa. Na eclampsia a haifuwa na na farko na yaro na. Bayan na haifu na farko, haifuwa na na biyu da na zo ni shi ma na samu. Bayan na haifu na biyu sai nake ce mishi tunda na farko ban je wanka gida ba, an ce kar na je ni wanka gida saboda gidanmu akwai yara kuma ba a sami irin ciwon da hayaniya. Mama na yi ta zauna a gona, da na gama wanka ta tafi. To na biyu kuma da na yi, sai na ce kai, ni fa zan je gida. Sai ke ce mun, za ki je gida? Sai na ce mishi eh, me yasa ake je? Na ce mishi wallahi mamanmu yanzu bari na ta yi. Ni kuma yaushe na iya kulawa da yara haka da har za ta barin da yara biyu. Sai ce mun to shikenan. Aka yi suna, muka haɗa fagwamma muka tafi gida. Bayan mun tafi sati ɗaya, sati biyu, sai ya kira ni, sai ce mun gaskiya yana so in dawo. Sai na ce mishi in dawo kuma? Ya ce eh. Na ce ban fa gama wankan ba, ka manta lissafin ne? Ya ce mun ba ya manta ba ne. Kawai abin da ya sa ya ce in dawo akwai wasu dalilai ne. In na zo zai faɗa mun. Na ce mishi wallahi ni kan ba zan iya faɗa wa gida in ce musu daga zuwa na zan koma ba. Ya ga dai da gaske nake ba zan faɗa ba. Bayan kwana 2, 3, 4 haka sai matar abokinsa ta zo. Na yi tsammanin ziyara ta kawo mun. Muka zauna muka yi ta hira muna wasa da dariya. Sai da mama na ta shigo ta ce wance, ta ce na'am, kin zo mana ne? Suka gaisa suna hira da ita. Bayan suna hira da ita take ce mata ai wane ne ya turo ni. Me ya turo ki? He take cewa ai gashi gashi ya faɗa wance akan cewa ta faɗa muku ta koma. He ta ce ita ba za ta iya komawa ba.
To.
Ba za ta iya faɗa ba.
Ina ga masu sauraro, duba da yanayin lokaci za mu dakata a nan kafin ki koma ɗin. Ko ba za ki iya komawa ba, in ya so a shiri na gaba ma ɗora.